An roƙi a ɗan ƙara faɗaɗa magana akan haƙƙin talakawa ko haƙƙin shugaba a wuyan talaka. Watan haƙƙin shugaba na farko, kamar yadda muka ce, shine as-sam'u wa ta'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mana mu zama masu ji da biyayya. Wannan ce as-sam'u wa ta'a, ji da biyayya, masu biyayya ga jagoranci. Ko da wanda aka jagorantar mau kuna ganin koma baya ne a cikin ku. Ɗaya daga cikin malaman da suka wallafa littafai akan aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ana ɗaya daga cikin su ana cin shi al-Imam Lalaka'i, yana faɗi a cikin usul na aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, ko da yake usul ne na Hanabila, watan ya ginu, akwai wanda suka rubuta usul Ahli Sunna wal Jama'a akan ma'aunai mabambanta, shi ya ginu akan usulul Hanabila, yana cikin malaman da suka dogara akan wannan. Amma wannan asalin da Hanabila da gairul Hanabila duka sun haɗu akai shine haramun ne, haramun shaqqu asata'a, watan bijirewa shugaba da butulce masa da kaman fita gare shi, wato shine dai kaman zagi da makamantan wannan, tawaye, Allah ya maka albarka, tawaye ga shugaba. Ko da yake wannan bai hana nasiha ba, wannan bai hana nasiha ba. Nasiha kuma babin ta tana nan, ita kuma daban. Nasiha ga shugaba abu ne da ake son shi, shi kuma ita kuma nasiha tana da ladubbanta kamar yadda muka sani. Amma tawaye da bijirewa da la'anat sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na sani ba mai kokonto a cikin mu cewa sahabbai ba kusa da mu suke cikin tsoron Allah, cikin gadan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin la yakhafuna fillahi lawmata la'imin ba. Amma sahabban manzan Allah irin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar suna zama sarakunan Banu Umayya fajirai fajirai, suna riƙe su a masallaci huɗuban sallan Juma'a har rana ta kusa fadawa, har rana ta kusa fadawa suna huɗuban sallan Juma'a ba su tashi ba. Kuma su ba za su tashi su ce inna salata kanat alal kitaban mawquta, saboda haka mun bijire, jama'a ku taso mu limance ku mi sallah. Sahabban manzon Allah ne, amma sai su yi sallah ima'an a inda suke a zaune. In suka ga lokaci zai fita, la'asar ɗin ma in suka ga lokacin da zai fita sai su yi ta ima'an. Shi wannan fajirin yana kan mimbari yana surutu, sahabban manzon Allah na zaune a ƙasa da sunan huɗuba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune suna sauraron sa. Al-Hafiz Abu Umar ibn Abdul Barr ya faɗaɗa bayanai akan wannan hadisan a cikin babu wuquti salat a cikin at-Tamhid, lokacin da yake sharhin wato babin farko na Muwatta al-Imam Malik, wato akan lokutan sallah da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan. To in dai waɗannan sahabbai ne wanda addinin duka da su muke takama, idan ma aka ce addini ana nufin abin da suka kawo mana daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za su yi wannan saboda rashin karya asad ta'a da shugaba a cikin abin da ita ce imaduddin, as-salatu imaduddin, ko faman hafaza alaiha faqad hafaza ala ad-din, ko faman aqamaha faqad aqama ad-din. Amma duk da haka za su aikata wannan, to lallai za ka gane cewa wani irin haƙƙi ne shugaba yake da shi na a yi biyayya gare shi, wato saboda haɗarin wannan tawayen da yake tattare da shi na zubar da jini da jaur a bayan ƙasa da abubuwa masu yawa. Da haka dai wannan biyayya ɗin wajibi ne ga shugaba. A lokaci ɗaya kuma biyayyan ba za ta hana nasiha ba, ba za ta hana nasiha ba. Ka yi duk yadda za ka yi da hikima, yadda Allah ya faɗa, ka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ya saka wa ɗaya daga cikin sarakunan Banu Abbas da alkhairi. Wani malami ya zo wajensa ya ce, ka yi min nasiha. Ya ce wa malami, malamin ya ce, kai, ba za ka iya ɗaukar nasiha na ba saboda tana da zafi. Ya ce, a lallai ba zan iya ɗauka ba, domin Allah ya aiki wanda ya fi ka tsoron Allah zuwa wajen wanda ya fi ni lalacewa, amma na ji Allah ya ce mashi ya masa magana da taushi.
Duk tsoron Allah ka kai Annabi Musa ba, duk lalacewa na ban kai Fir'auna ba. Wannan asali ne, duk yanda muka yi da shi ba zai canza ba, gaskiya ne, kuma wajibi ne a wato gina nasiha ga shugabanni akan wannan asalin. Wallahu a'lam.